A tun lokacin da muka saki bidiyon nan na wa'annan 'yan sa kai ɗin da Nijar yanzu take ke so ta yi amfani da su, mutane suke ta yi mana comment akan cewa to yaya za su dinga al'amuransu kuma bashin ga sojoji. To da yanzu bari mu ɗan yi muku tsokaci kuma nuna muku irin abubuwan da ba ku sani ba a kai. Wato a shirin wato kafa ƙungiyar sa kai a Nijar, wato an samu ƙalubale, wato tsokaci ne da za mu yi yanzu a kan batun. Wato a wani yunƙuri na ƙarfafa tsaro wato a yankunan da ke fama da hare-hare na 'yan bindiga, wato gwamnatin jamhuriyar Nijar ta sanar da shirin wato kafa ƙungiyoyin kare kai wato da za a horar tare da a ba su makamai domin su kare lafiyar jama'a da kuma sauran kuma garuruwa. Wannan mataki na zuwa ne a daidai lokacin da matsalar tsaro ke ci gaba da addabar sassan ƙasar, musamman ma a yankunan karkara. Wato a cewar gwamnati, waɗannan ƙungiyoyi za su haɗa da tsofaffin jami'an tsaro da suka yi ritaya da kuma matasa masu sha'awar bayar da gudunmawa wajen kare wato al'umma. Haka kuma an bayyana cewa za su riƙa ba su horo na musamman tare da biyan su allowance domin su yi aiki ƙafa da ƙafa da hukumomin tsaro na ƙasa. A to mahimmancin wannan shiri shine wato masana tsaro na ganin cewa wannan tsari wato na iya taimakawa wajen rage gibi da aka samu a yawancin jami'an tsaro, musamman a ƙauyuka da yankunan da ke da nisa da cibiyoyin gwamnati. Haka kuma kasancewar waɗannan mutane 'yan yankin ne, suna da cikakken shirin wato wuraren da al'ummarsu suke, to wanda zai taimaka wajen gano barazanar tsaro cikin sauri. Sannan bugu da ƙari, wannan shiri na iya wato ƙarfafa haɗin gwiwar kai tsakanin al'umma da jami'an tsaro tare da ƙarawa matasa aikin yi da zai hana su wato faɗawa cikin ayyukan ta'addanci ko kuma aikata laifuka. A sai dai masana sun gargaɗi cewa idan ba a tsara shirin yadda ya kamata ba, zai iya haifar da wasu matsaloli. Daga cikin ƙalubale akwai yiwuwar rashin kulawa da horo mai inganci, wanda zai iya jefa wato makamai a hannun mutanen da ba su da cikakken ƙwarewa. Haka kuma akwai fargabar yiwuwar amfani da waɗannan ƙungiyoyi wajen rikice-rikicen ƙabilanci ko siyasa. Idan ba a sanya tsauraran dokoki ba da kulawa ba, akwai matsala. Wani babban ƙalubale kuma shine yadda za a tabbatar da biyan su allowance akai-akai domin kaucewa ɓacin rai ko kuma sauya sheƙa. Duk da cewa shirin na iya zama wata muhimmiyar hanya wajen ƙarfafa tsaro, da nasararsa za a ta'allaka ne ga yadda gwamnati za ta tsara shi tare da kulawa da tsarin. Idan aka aiwatar da shi yadda ya dace, zai iya zama wata babbar gudunmawa wajen dawo da zaman lafiya. Amma idan aka yi sakaci, zai iya ƙara rikitar da wato yanayin tsaro a ƙasar. To wannan shine gaskiyar magana a